Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya zo daidai da ƙarfe 6 agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake haɗuwa ta cikin shirinmu na safiyar Juma'a ga kanan labaran duniya. A Najeriya, jigajigan jam'iyya mai mulkin ƙasar ta APC sun zaɓi shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar zaɓen shekarar 2027. Wata kotu a Kenya ta samu wasu mutane biyu da laifin taimakawa 'yan ta'adda da suka kai wani mummunan hari kan wani otal a birnin Nairobi a shekarar 2019. Kayayyakin agaji da suka hada da magunguna da abincin yara sun fara shiga zirin Gaza sakamakon sassauta haramci da Isra'ila ta yi biyo bayan matsin lamba daga ƙasashe da dama. Ga labaran daki-daki. Jigajigan jam'iyyar APC a Najeriya sun tabbatar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara ɗaya tilo da zai shiga zaɓen shekarar 2027. Sai dai tuni wasu ke bayyana fargaba akan yadda ba a ambaton mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin mai mara masa baya. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Yayin gudanar da taron na APC, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewar sakamakon irin ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ya sa Bankin Duniya ya yaba masa.
I want to move that not only will President Bola
Ina buƙatar ba wai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zama ɗan takara ɗaya tilo na shekarar 2027 ba, amma ɗan takarar 'yan Najeriya baki ɗaya saboda rugujewar jam'iyyun adawa a Najeriya.
Sai dai tuni wasu suka fara korafi kan yadda ba a ambatan sunan Kashim Shettima wajen bayyana goyon bayan Tinubun. Barista Abdullahi Jalo na daga cikinsu.
Mu al'adarmu ne a saninmu na siyasa shine wannan abun da aka yi cewa an kawo maganan Tinubu babu Kashim ya nuna cewan jam'iyya ya zama da wajibi ta fito ta yi bayani me yake faruwa.
Ko yaya jam'iyyun adawa ke kallon kiran Akpabio cewar ba su da 'yan takarar da za su tunkari Tinubu a zaɓe mai zuwa? Sanata Umar Ibrahim Tsaure ya mana tsokaci a kai.
To kila shi Akpabio sai in ɗauka cewa in abinci ya ci to santi ya yi. Don in ba santi ba, babu yadda za a yi mutum mai hankali a cikin jikin shi ya ce sauran jam'iyyun Najeriya, musamman PDP da Labour Party da NNPP, wa'an suka fafata da Tinubu kuma kowa ya ga abun da aka yi. Ya dawo ya ce maka waɗannan jam'iyyun za su goya ma Tinubu baya a ce shi ne sole candidate. Akpabio ya rashin tunani ya ma izgili.
Shamsiyya Haruna, Lagos, RFI.
Har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar tana shirin fitar da wasu kuɗaɗe domin tallafawa ofisoshin jakadancin ƙasar da ke fama da matsaloli saboda kamfar kuɗaɗe, kamar yadda wasu majiyoyi daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar suka tabbatar. Gwamnatin ƙasar ta ɗau wannan mataki ne domin ceto ofisoshin jakadancin daga ci gaba da rugujewa bayan da aka samu rahoton cewa ma'aikata 450 ba su samu albashi ba tsawon watanni 6, lamarin da ya jefa da dama daga cikinsu cikin halin kakanikayi. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta maka dakatacciyar sanata mai wakiltar jihar Kogi ta tsakiya Natasha Akpoti Uduaghan kotu bisa zargin ɓata suna da yi wa shugaban majalisar dattawar ƙasar Sanata Godswill Akpabio ƙage. Ofishin babban mai gabatar da kara na ƙasar a madadin Attorney General na ƙasar ne ya kai wannan kara gaban babban kotun tarayya ta Abuja a ƙarƙashin alkalancin CNOG a zargin da ake wa Natasha na ƙoƙarin ɓatawa ƙasar da wasu manyan jami'anta suna. A daidai lokacin da damuna ke shirin kankama a jamhuriyar Nijar, an samu ƙarancin siminti a manyan biranen ƙasar, da kasancewar al'umma da dama na buƙatar sa domin yin gyara a gidajensu. Karanci ko kuma yankewar siminti na da nasaba da matakin da gwamnati ta ɗauka na hana shiga da shi daga Najeriya sai da izini. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
Tun dai farashin simintin ya fara tashi a wuraren sayar da shi, lamarin da ya fara daga hankalin masu ƙaramin ƙarfi. Ko da yake baya ga matakin hana shiga da shi daga Najeriya, akwai lalacewar kamfanonin ƙasar guda biyu, a cewar Muhammad Aminu Zabi, daraktan kasuwanci a Damagaran.
Kamar nan mun saba sanyo siminti daga Najeriya, zamanto siminti na ƙasa ne kaɗai ake aiki da shi. To su kuma wannan masana'anta na siminti na ƙasa su biyu kin na ya zanto bai jima ba suka samu 'yan matsaloli wajen aiki.
To sai dai a ɓangaren 'yan kasuwar siminti sun ce akwai matsalar sufuri ma, Kamar yadda Alhaji Sula Marafa ya shaida mana.
Masu motoci bisa son zuwa wancan gurin saboda farashin da gwamnati ta yi musu, gaskiya in suka je da motocinsu ba su iya ɗauko shi akan jika 10 10. Kai har mun kara musu ma jika 12 ma, gaskiya in sun lissahi na ma ke faɗuwa suke. To yanzu shine da mu tsaya mu yi blokekin gari gaba ɗaya kawai, gwanda mu bi yanda masu transfer kan su yahuni duk tan ɗaya jika 15 za su ɗauko shi.
A irin wannan lokaci ne masu ƙaramin ƙarfi suka fi buƙatar siminti don gyara muhallansu kafin saukar damina. Siraja Lalo, mai sai da siminti a Zindar, ya yi mana ƙarin bayani game da tashinsa.
Yanzu ka ga duk wani waje ana sai da simintin su duka ɗaya jika 5. To amma wata zuwa in ta yi muka yi lissafi ko mu masu sai da, sai muga aina muka farashin, sai mun ɗora wani abu ma kaɗan daga ciki tukun zan iya samun wani abu.
A halin da ake ciki a yanzu, 'yan kasuwar simintin na ƙoƙarin ganin gwamnati ta sahale musu shigo da simintin daga Najeriya.
Majalisar Dokokin ECOWAS ko CEDEAO ta amince da wata dokar da ta haramta wa mambobin majalisar yin kalamai marasa daɗi, inda take neman su tsarkake harsunansu akan shugabannin ƙasashen yankin. Wannan mataki na daga cikin matakan da ake ɗauka don ƙarfafa zumunci tare da yin riko da muradan diflomasiyya a yayin zaman majalisar. Mambobin majalisar sun amince da kwaskwararren dokokin majalisar ne a yayin zaman da suka yi a jiya Alhamis a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja.